Yankin jihar Tawa, inda prefe na gundumar Tawa, Nasiru Saidu, ya karɓi gudunmuwar 'yan ƙasa, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na abokin aikinmu Abdurrahman Isaka.
Dangance da wannan kiran na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Abdurrahman Tchiani da ya yi a kwanakin baya a jihar Tillabéri daga ranar 4 zuwa 5 ga watan Oktoba, kira zuwa ga al'ummar ƙasar Nijar ga baki ɗaya, kowa ya kawo tashi gudunmuwa ko da dala 20 20 a cikin wannan sabuwar tahiya. Lalle al'umma tubarkalla sun hito sosai kuma sun amshi wannan kiran na magabata. A wurin bikin karɓar wannan gudunmuwa an samu halartar hukumomi na bariki da na gargajiya na wannan yankin. Akwai wakilin mai martaba Sarkin Bambai, wakilan jama'an tsaro daban-daban da kuma magatakarda na shugaban gunduma Tawa. Lokacin soma ƙaddamar da karɓar waɗannan kuɗaɗen da jama'a sun katara, shugaban gunduma Tawa Saidu Mamman Nasiru ya yi nashi jawabi da kan godiya zuwa ga al'umma kam haka.
Shugaban ƙasa ya yi imani, kuma duk waɗanda kadibin abin da ka gudanar su a cikin ƙasa yau sun tabbatar da wannan gidauniyar ana iya a samu ci gaba da yawa. Da wannan gidauniyar wadda ka jiran taimako na 'yan ƙasa, duk inda an ka sa ma niyya a zo, insha Allah za mu zo. Hausawa suna cewa da tsatsayi gulbi ka cika ko. Kenan 20 20 in nan da an ce misali ne, duk wanda mai iya bada 40 shi bada, mai iya bada 100, mai iya bada kowane dangance da halin da Allah ya mishi. Amma ko da 20 20 ɗin nan ɗaya aka basuwa, to sai an ka lissafta kusan miliyar 3 za a samu ga wata. To wannan idan aka yi shi muka ɗaure muka ci gaba da yi ne, to ku kidaya ku gani ga shekara miliyar nawa za a samu. Abubuwa da yawa aka iya a yi da wannan abubuwan, tunda kowace ƙasa tana girmama kan tana da irin tunani ko basira wadda Allah ya hore ma magabatanta. Kenan ci gaba da ba da irin wannan taimako a cikin kowace karkara, a cikin kowane gari, abu ne wanda zai kawo sakamako mai alheri sosai a cikin ƙasanmu.
Daga nasu wajen, magajin gari na garin Bambai, ofisa na 'yan sanda Bubi Asuman da wakilin mai martaba Sarkin Bambai, ɗaya bayan ɗaya sun yi nasu bayani, mu saurare su.
Alhamdulillahi, ina ma kowa da kowa barka da zuwa, kuma ina ma kowa fatan Allah ya sa a ƙare wannan ɗan bikin lami lahiya, a ƙare shi kowa ya ta gidan shi lami lahiya. Haka muke fata ga sarki Allah.
Da kishin ƙasa na ya kamu nan, shi ya kamu wanga hili na yau na masarautar Bambai, saboda ɗan ƙasa shagwadi ɗan ƙasa shiki. Kuma ginin ƙasa ba na gwamnati ba ne ɗai, ba na Abdurrahman Tchiani ba ne shi ɗai, ba na firaminister na ba, ba na gwamnan jiha na ba, sannan ba na préfet na ba, sannan ba na meruka na su ɗai ba, na mu duka na.
A ƙarshe dai mu ƙara tuna muku da cewa al'ummar karkarar Bambai da kewaye gabaki ɗayansu kaf da magabata, ɗauko tun daga wajen shugaban gunduma Tawa, sun ce insha Allahu abin bai tsaya a nan ba, za su ci gaba da kawo tasu gudunmawa a cikin wannan sabuwar tahiya ta girka Nijar sabuwa, tsari na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Abdurrahman Tchiani.